أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل طيبين الطاهرين المعصومين فيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To insha Allah muna tafsirin Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kure mana wancan karan a kan fassaran Ar-Rahman da Ar-Rahim, sunayen Allah guda biyu duk daga rahama, wadda ɗaya na nufin keɓantacciyar rahama, ɗaya kuma yana nufin, ɗaya na nufin, na farko yana nufin shamilin rahama ga kowa da koma, ɗaya kuma yana nufin keɓantacciyar rahama ga muminai. To insha Allah a lokacin na ga lokaci ya ƙure mana, shine nan sai na ce bari mu tsaya nan. A ƙarshe na shiga muku ruwayan da aka samu daga Imam Ja'far Sadiq, ya ce الرحمن اسم خاص لصفة عامة والرحيم اسم عام لصفة خاصة. Ya kawo shi a cikin Tafsirul Mubin. Kuma har wala na ambata cewa a cikin an ce har wala faɗin Imam Ja'far Sadiq ne cewa Isa alayhi salam ya ce Ar-Rahman yana nufin Rahmanud duniya ne, Rahim kuma yana nufin Rahim al-akhirah. Duk wa'annan hadisai da an rawaito su a cikin Majma' da cikin Kafi da Tauhid da Ma'ani da Ma'aya ce duk daga Imam Sadiq. Kuma ya ce ba ɗin nan baha'ullah ne. Wanda ke na ce ba za mu irin wannan tafsirin na basin ni a ba, amma akwai wannan shahararren ruwaya ne. Ba yana nufin baha'ullah, sin sana'ullah, mim majidullah. To har wala a cikin ruwaya mashahuri cewa a cikin Majma' daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce Allah azza wa jalla yana da rahama 100. Inna lillahi azza wa jalla mi'ata rahma anzala minha wahidatun ila al-ard faqasamaha bayna khalqihi. Yana Allah yana da rahama 100, ya saukar da tsaya a nan a ƙasa, ya raba tsakanin halittarsa. Fabiha yata'atafun wa yatarahamun, da wannan rahama ce suke mara tausayin junansu su, hatta ma sauran halitta ba mutane ba, har da dabbobi. Da wannan rahama ce ta kan kai ma har dabba in ta haihu take tausayin ɗanta ko ta kula da shi. Wa akhara 99 li nafsihi yarhamu biha ibadahu yawm al-qiyamah. Ya kuma ya jinkirta rahama 99 gare shi, gobe kiyama zai rahimci bayansa. Warwaya inna Allaha qabidu hadhihi ila tilka fayamlukuha mi'ata yarhamu biha ibadahu yawm al-qiyamah. Kuma akwai ruwan da nuna cewa ma wannan rahamar rahabaniya da aka saukar a nan duniya, to ita ma tana nan, ba an saukar da tsaye ne aka aji 99 ba, wato 100 ne sai aka ɗauko ɗaya aka raba a nan. To in aka koma lahira duk ɗarin ma gaba ɗaya suna nan, ba babu rahmaniya ba ne a lahira, akwai ta amma kuma ta zama keɓantacciya tun da rahama ce. To duk gaba ɗaya sai bayansa na gargaru, kuma gobe kyama sauran duk ɗarin gaba ɗaya. To akwai ruwayoyi da ɗan dama dangane da falalan Bismillahir Rahmanir Rahim, ba suratul Fatiha ba, Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga ciki akwai nan ya kawo shi daga cikin tafsirin Imam daga Amirul Mu'minin, yana cewa tasmiya basmala, yana cewa tasmiya shine basmala, muna cewa shi basmala da ambata Bismillahir Rahmanir Rahim kenan. Yana cewa wa tasmiyatu fi awwal kulli suratin ayatun minha. Na ji na ɗan yi wannan bayanin ba tare da na kawo ruwaya ba. Basmala a kowace sura aya ce a wannan sura.
Wa inna ma kana yu'rafu inqiba'u surati bi nuzuliha ibtida'an lil ukhra. Ana sanin ƙarshen sura ne da saukan bismillahir rahmanir rahim, an san farkon wata sura. Wa ma anzalallahu kitaban minas sama'i illa wa hiya fatihatu. Allah bai saukar da wani littafi daga sama ba face basmala ita ce mabuɗin wannan littafin. Cikin irin wannan ma Ayyashi ya ruwaito daga Imam Sadiq. Wancan kare na cewa na duba ban ga tafsirin Ayyashi ba, yanzu na samu. A cikin Kafi daga Imam Baqir ya ce awwalu kullu kitabin nuzula min as-sama'i bismillahir rahmanir rahim. Farkon kowane littafi da aka sauka a sama bismillahir rahmanir rahim. Fa idza qara'taha fala tubali ala tasta'izu alla tasta'iz. Fa idza qara'taha sataratka fi ma bayna as-sama'i wal ard. Idan ka karanta ta kar ma ka damu da baka yi wani ta'awizi ba, domin ita ta saka za ta suturce ka daga tsakanin sama da ƙasa. Wato kenan ta wadatar a wajen a matsayin ta'awizi, domin cewa bismillah rahman rahim zai kore shaidani. Na mun yi a fasaran farko mun yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mu istibaban za ka fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To amma muqaddara ce baka yi ta'awizi ba, za ka yi wani abu sai ka fara da bismillah rahman rahim, ya wadatar. Wani abu kenan, wani abu in za ka yi sai ka ce bismillah rahman rahim, ka fara da basmala, sai ka yi ta'awizi, ya wadatar, basmalan ya wadatar. A cikin Uyun Ahbar Rida daga Amirul Mu'minin, innaha min al-Fatiha, cewa ita basmala ɗin nan tana cikin Fatiha. Wa inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yaqra'uha wa yu'idduha ayatan minha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana karanta ta kuma yana kidanya ta a matsayin ayan Fatiha. To ma ban manta din karanta baya, Amirul Mu'minin ya ce bismillahir rahmanir rahim ɓangare ne na kowace sura. Kowace sura ta fara ne da bismillahir rahmanir rahim. Suna da ruwayoyi da yawa, ruwayan ama cewa mun kasance muna sanin farkon sura ne da in an saukar da bismillahir rahmanir rahim. Mun san sura baya ta kare an shiga sabuwa. Kaga kenan a ce ana ta saukar da ita ne bismillahir rahmanir rahim sau ɗaya aka saukar, sannan sai aka riƙa sa ta a matsayin ado a sauran surori. Haka wasu suka ce, sun ce wai ado ne ga sauran surori amma ɓangare ga Fatiha, amma ba haka ba ne, ɓangaren kowace sura ne. Ma wannan bayanin wancan karan na yi, in ce to a labdin Alqur'ani yanzu haka wanda muke yake hannu wanda aka bubbugawa na bugun wannan lokaci, ana sa arqam, a sa ɗaya, biyu, uku, huɗu. To a Fatiha kawai aka sa bismillahir rahmanir rahim aka ce ɗaya, alhamdulillah rabbil alamin biyu aka. Amma a Bakara aka ce bismillahir rahmanir rahim ba sa ɗaya ba, sai aka ce alhamdulillah rabbil alamin sai aka ce ɗaya, ai sai aka ce alif lam mim, alif lam mim sai aka sa ɗaya. To kaga wato kenan duk da ba a ce ɗaya ba, amma dai ba wai ado ne ba, ɓangare ne na wannan Bakara din. Haka ma kowace sura. Saboda haka ga an saukar da bismillahir rahmanir rahim sau 113 kenan, tun da surorin Alkurani 114 ne. To kuma ma akwai wata suran da aka ambaci bismillahir rahmanir rahim, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, sai ya zama bismillahir rahmanir rahim ya zama 114 adadin surori din ke. Ko da ke wannan ba farkon sura, an sa ta a farko ta kun fito a cikin magana, kuma har wala ta shirya da cewa annabawan da sun kasance komai za su yi suna farawa da bismillahir rahmanir rahim. Tun da shi Sulaiman alaihi salam da ya rubuta takarda zuwa Bilqis, sai ya rubuta bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslim. Shine da innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Wannan ya nuna kenan a farkon wasiƙar tasa ya fara da bismillahir rahmanir rahim, kuma ya nuna ashe komai ana ce fara shi da bismillahir rahmanir rahim, ba suran Alqur'ani ba, hatta wasiƙa yan zaka rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Sannan za mu karanta, ina jin na yi makin ɗin ba sai na ga muku na za su san karanta. Cewa kan kun ga kenan bismillahir rahmanir rahim sau 113 ana saukar da ita ke. To tunda an saukar da ita ne, yana nufin kenan wanda ya ɗauka ita ba cikin alƙur'ani, ba ta cikin alƙur'ani, ya watsar da basmala 112, ya watsar a cikin alƙur'ani. Eh mana, in ya ce ba ta ciki, kuma ga shi ruwaya ya zo cewa muna sanin farkon sura ne in an saukar da bismillah Rahman. Kaga an saukar har wala cikin tafsirin taslimi na karanta cewa yana cewa kuma har wala yau duk inda ta sauka ɗin nan ma'ananta daban ne a kowace sura. Kar ka ce ma'ana ɗaya, duk kowane tana da ma'anan da ya shafi wannan sura. To kaga an sassaukar ne kenan, bara a ce kawai ta zo babu bismillah Rahman rahim, amma sauran duk sun zo da bismillah Rahman rahim. Na faɗin wannan ne daga wanda suke ganin cewa basmala kamar ba ɓangaren ma alqur'ani ba ne, hatta a fata basmala in za su yi sallah sai su ce sai su fara da bismillah Rahman rahim. Ko ka ce mutane a karanta qul huwallahu 11, to za su fara daga qul huwallahu ne, ba su ce bismillah Rahman rahim. Amma duk inda kaga ma'asuri an ce a karanta sura kaza, in baka fara da bismillah Rahman rahim baka karanta suran ba. Don bismillah Rahman rahim ɓangaren kowace sura ne. Har wala abu a hukuncin sallah, idan za ka yi sallah, idan kana sallah kai zan ce da yake wajibi ne a raka'o'in biyun farko na sallah ka karanta Fatiha da sura kammalallu, ka karanta kammalallen Fatiha da kammalallen sura, kammalallen sura bayan Fatiha. To Fatiha na za ta fara da Bismillahir rahmanir rahim, ka kare da walad bali. To sannan kuma sai ka fara karatun sura na gaba da Bismillahir rahmanir rahim. To a wurin mu dole ana ayyana sura ne a zuciya. Dole lokacin da kafin ka ce Bismillahir rahmanir rahim dole ka san suran da zaka karanta. In ka ce Bismillahir rahmanir rahim ka zama mutahayyir, wace sura zaka karanta baka sani ba. To in ka tuna suran da kake so ka karanta sai ka sake cewa Bismillahir rahmanir rahim. Har wala kuma in ka fara Bismillahir rahmanir ka fara karanta sura sai kai abin da muke ce mu uduli, ka fasa karanta suran kace bari ka karanta wata. Kama a wajen mu uduli yana yin shi na karanta sura in baka kai ainihin rabin suran ba, za ka iya yin uduli. Idan misali a sallar su bai ka saba kana karanta wal fajr, sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim wal fajr wa layalin ashar wa shaf'i wal watr, sai ka tuna a yau juma'a ne kuma musabi ne a karanta suratul juma'a, sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim yusabbihu lillahi ma. Dole ne wujuban, dun Bismillahir rahmanir rahim ɓangaren sura ne, kowace sura. Wannan hukuncin fiqh yana har wala yau kuma kamar muna da suratul azaim, suratul azaim guda huɗu a alqur'ani wanda ba a karanta su sai da alwala, ko wani ɓangare na su. To hatta Bismillahir rahmanir rahim da nufin karanta sura azima cikin azaim dole sai kana da alwala. Wato da kana son ka karanta ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ka ce oho, sai ka ja burki, to ka yi laifi. In dai da nufin za ka karanta ikra sai ka ga ake ma baka da alwala. To kamar yadda ba a karanta ta da alwala, bismillah Rahman da nufin karanta ta ma sai da alwala, don ɓangaren ta. Kuma har wala yau manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa fatihatul kitab hiya sab'ul masani. Fatihatul kitab wannan sura kenan, muna ce mata sura mun sai shara wajen muna ce mata fatiha. To sai ce sab'ul masani. Ma'anan masani a lugace abin riɓanyawa, domin ta saniyan abu shine buɗanta shi, ma'ana riɓanya shi. Wato idan ka riɓanya ɗaya zai koma nawa? Biyu. In ka riɓanya biyu fa haka wa haka ba, shine ma'anan masani, abin maimaitawa a nunkin ba nunkin. Ita da yake a cikin alƙur'ani, da yake duk alƙur'ani gaba ɗayansa su ana ce mashi hakan ne saboda yawan karanta shi. Na'am, hatta wannan mun karanta wani itirafi da wani kirista ya rubuta, littafi ne ya rubuta, yake ce yana batu dangane da alƙur'ani, ke cewa alƙur'ani shine littafin da aka fi karantawa a duniya. Yace amma ya yarda cewa an ta raba Bible, amma da ya san karatu kan alƙur'ani aka fi karanta.
Shi Alqur'ani shi aka shi ne littafin da ya fi kowane littafi karantuwa, kullum karanta shi ake. To ma'anan Qur'an kenan, sha karatu, ana ta karanta shi, shine ake ce mashi, aka ce mashi Qur'an, daga qira'a aka kirkiro sunan wanda ake ta karanta shi kenan. To shi kuma ita kuma Fatiha, to kuma an fi karanta ta a cikin Alqur'ani, saboda al misali idan ka karanta, in za ka yi sallah raka'o'in wajibai ne ma kake da zaɓi a ƙarshen in sun haura biyu, magariba ɗayan ƙarshe, ruba'iya kuma biyun ƙarshe kake da zaɓin ko Fatiha ko zikir. Amma biyun farko dole zikir ne, nafiloli kuma ba ka abin da ya ayyana shi ne kawai cikakkiyar Fatiha a matsayin sharaɗin ingancinta. In ka kabbara sallar nafila baka karanta Fatiha ba, to bata inganta ba, saboda haka ba ta ke. To ne yasa ba za mu ce wajibi ba, saboda ba za a wajabta maka abu abin da ba shi ma tun asalin shi ba wajibi ba, sai mu ce sharaɗin inganci. Domin in aka yi sallah babu Fatiha ta nafila misali kamar raka'a biyu, amma sai ba Fatiha, tambaya sallan ta yi? Amsa ba ta yi ba, saboda ta rasa sharaɗi na inganci. Idan ko na wajibi na sallan farali ne, in ba a yi ba an cire farali ne, saboda haka ba sallah. Kaga kenan akalla ta raka in far idan na san mun saba da karanta, ni dai kam na fi zaɓen karanta Fatiha a kowane hali, hatta inda aka bani daman ina iya karanta wani abu. To amma a cikin ka duba za ka ga an ce ainihin karanta Fatiha shi ya fi ga liman a maimakon zikiri a raka'o'i biyun da suka hau kan biyun farko, wato ɗayan ƙarshe na magariba da biyun ƙarshe na azhar da la'asar da isha. To wanda aka baka zaɓi ko Fatiha ko zikiri, to suka ce ga liman Fatiha ta fi, ga mai bin liman zikiri ya fi, ga mai yi sallah shi kaɗai ba a rinja da ko ɗaya ba, dole ya ga dama. To shi kenan, ni kuma sai na saba dai, ni dai Fatiha na saba da ko liman ne ni ko ni kaɗai ne ko mai bin liman, duk dai Fatiha kawai. To kaga ana yawan karanta ta kenan. Ana kaga raka'a 17 na farari, kaga duk Fatiha sau 17, sannan kuma duk nafiloli banda wannan kuma ko da lokaci Fatiha Fatiha Fatiha, kaji ana ta karanta, a karanta Fatiha, ai ta Fatiha. Saboda haka ake ce mata sab'ul masani. Me ma'anan sab'u? Bakwai, ayoyinta bakwai. Masani abin nunnunkawa, ninkin ba ninkin. Shi yasa Allah ta'ala ce mun baka sab'ul masani da Qur'ani. Wannan ainihin in aka ce sab'ul masani daban ne, Qur'ani daban ne, sun ce a wata hikima ce ta magana na tasisin wani abu daga cikin ami. Qur'ani akwai Fatiha a ciki ko? To kuma sai aka keɓanci Fatiha da ambato. Yawa. Wannan ya nuna saboda muhimmancin Fatiha sai aka ce an baka sab'ul masani da Qur'ani, alhali kuma sab'ul masani na cikin Alqur'ani. Kaga saboda kambama al'amarin Fatiha sai aka ambace shi ma daban, aka ce ainihin mun baka sab'ul masani, mun kuma baka Alqur'ani. Kar ka ce guda biyu ne, da Fatiha da Qur'ani. Sab'ul masani na cikin Alqur'ani, amma wannan yana da cikin abin da ake ce ma ainihin keɓance hasi daga cikin ami. Da wato shi wannan yana cikin wannan Alqur'an din ya hada da shi, kuma aka keɓance don nuna muhimmancinsa. To in aka zo me ya sab'ul masani? Fatiha fil kitab. Bismillahir rahmanir rahim shine farkon sa. Wa fi har wala a wannan ruwayan kuma a cikin Uyun Abal Rida daga Imam Rida alaihi salam yake cewa innaha aqrabu ila ismi al-a'zam min nazir al-aini ila bayadiha. Wannan haka ya zo a nan min sawad, a wani kunin wani ruwayan min sawad al-aini ila bayadiha. Ta fi kusa da ismullahi al-azam. Ita bismillah, bismillah kenan. Bismillah Rahman rahim ta fi kusa da ismullahi al-azam fiye da kusancin ƙwaron ido da ake gani da shi, shine baki din lens na ido ainihin wanda ake gani da shi daga farin. Kila ba za ka gani idon ka ba, amma ka dubi idon dan uwanka za ka gani.
Za ka ga a tsakiya akwai baki, gefe akwai fari. To ya kusanci tsakanin farin da baki, ina tazaran da ke tsakanin da nesa ne suke? To kaman kusancin Bismillahir rahmanir da ismillahir azam ke. To shi kenan. A cikin tahzib ma daga Imam Sadiq an rawaito haka ne cewa ta fi kusa da bakin ido, bakin da ke ido da farinsa. Haka na gani a wani ruwaya, amma ya ce ba sawadul aini a wani ruwaya wa bayada, wannan kuma nazar aini wa bayada. To a cikin Kummi, innaha ahaqqu an yujhara bi, wa hiya al-ayatu allati qala Allah azza wa jalla: wa idza dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallau ala adbarihim nufura. Ita ce cancanta da a bayyana ta in ana karatu kenan, a ce Bismillahir rahmanir, a bayyana ta. Ita ce aula da a bayyana. Don haka ne ma mu a karatuttuka ko ana karatun asirce, amma da sharaɗi a raka'o'i biyun farko na sallah, banda a raka'o'i biyun ƙarshe. Raka'o'i biyun ƙarshe in ka zaɓa ka karanta Fatiha a zuhur da la'asar ko isha da raka'an ƙarshe ta magariba, to in ka zaɓi karanta Fatiha ba ka karanta da Bismillahir rahmanir rahim, amma a asirce, ba a bayyana ba. Za ka karanta Bismillahir rahmanir rahim, amma a raka'o'in farko a na azhur da la'asar, to in ana karatu ana bayyana basmala din, sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ka ce alhamdulillah rabbil alamin. In ka kai wala bani ka saka cewa Bismillahir rahmanir rahim, sannan sai kuma ka karanta sura. Yawa, ita basmala din ana bayyana ta ne. To ita ce kuma ayan da Allah ta'ala ke cewa in ka ambaci Allah a cikin Alqur'ani, wallau ala adbarihim nufura, sai zuwa suna guje a bayan su, suna jin haushi, sun ji manzo Allah ce Bismillahir rahmanir rahim, sai su ba da baya, sun ji haushi saboda faɗin Allahu da Ar-Rahmanu sunayen Allah. Allahu da Ar-Rahmanu sunayen Allah ne duk, kamar da bancan kan na yi bayanin suna alami ne Allahu, to Ar-Rahmanu ma shi ma kazalik. Don haka ba a kiran wani Ar-Rahmanu, amma Ar-Rahimu ana iya ce mishi kai wannan mutum Ar-Rahimu ne, yana iya yiwa, saboda ko da yake rahmar rahimiya ta fi yawa, amma sifa ce domin ainihin anan ana iya samun wani yana da tausayi, yana tausayin wasu koma bayan wasu, amma za a samu wani mai tausayin kowa da kowa? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Kaga rahmaniya, kaga sifan Allah ne ke, shine kawai ke rahama ga kowa da kowa. Wani mai rahama sai dai ma wani koma bayan wani. Saboda haka aka ce ma wani rahim yayi daidai, amma ba za a ce mashi Rahman. Amma an ce da alif da lam, banda Ar-Rahman. Amma aka ce Rahman, na taba ganin wani mutum sunansa Rahman, ya ce ya ce kai Rahman, ya ce ai babu alif da lam. Ce eh to aka yi in ba alif da lam kana iya zama Rahman, ba Ar-Rahman ba. Ar-Rahman sunan Allah ne. Qul ud'u aw ud'u Ar-Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. To wa idza qila lahum usjudu lir-Rahman qalu wa man Rahman? To kaga Ar-Rahman sunan Allah ne. To saboda wala Allah dalilin da yasa wasu suka ce ba ma wala Allah, wannan ruwaya ne ko da yake a mahallin sa, amma dai ya kamata a sani tunda muna karatun basmala din ne yanzu, cewa me yasa wasu mutane suka cire Bismillahir rahmanir rahim? Me yasa wasu suka cire Bismillahir rahmanir rahim a cikin Fatiha? Saboda makiya Ali ne, Ali na mubalaga wajen Bismillahir rahmanir, ko yana karatun asirce ce Bismillahir rahmanir rahim, kuma suka ja wajen bismillah din, wallahu ala albari sai suka cire ta, sai suka huta. Aka ce Mu'awiya ya je yayi ma mutane sallah a Madina, sai yi karatu, sai suka ji ya fara da alhamdulillah rabbil alamin. Da ya sallama wani, duk da dai ana jin tsoron, sai ce mantuwa kai ko kuma ka canza sunna annabi ne? Mun ji fatihan kuma ba basmala. To ka gani asalin cire bismillah kenan, kun ji asalin sa kenan. Saboda haka wannan ba mamaki. Mu'awiya shine wani mutum ya zo ya ce masa ya ganshi da zobensa a hannun dama, ya ce ni ko a hannun dama, ya ce sai ce eh annabi ya ce a sa zobe a hannun dama ne. Sai Mu'awiya ya cire ya koma da shi hagu. To sai ya zama sunna, sunnan Mu'awiya. Sai take nan take cire da daga dama ya koma da shi hagu.
To ba za na annabin ba kenan. To ba mamaki an ce da maka bismillah, kai kuma ka zauna ka ce ita ce sunna, to sai zaune. To menene wani ruwaya a cikin Hisal ya ce har wala dai daga Imam Rida alaihi salam, ko daga Imam Rida ne ko Imam Sadiq alaihi salam ya cewa innal ijhara biha fi salati wajibu, wajibu, bayyana ta a sallah wajibi. Bismillahir rahmanir rahim. To a cikin ayati kuma ya ce ya kawo inda Imam Sadiq ke cewa malahu qatalahumullah amidu ila a'zami ayatin fi kitabillahi fa za'amu annaha bid'a idza azharuha. Yace me yasa ne su ne qatalahumullah, inuwa ce, me yasa ne su ne? Allah tsine musu, sun nufi ayar da tafi kowace girma alqur'ani, suka ce wai biɗa ce, suka cire ta. In suka ce biɗa ne a bayyana ta, ba abin da suka ce ba zai ce suka ce fa za'amu annaha bid'atun idza azharuha, suka ce biɗa ne an bayyana. To biɗan wato sun san mai biɗan kenan, sun sai suka yi yanzu biɗa ce kace bismillahir rahmanir rahim ka bayyana basmala. To in ko ka ɓoye, to kai sunnan su kenan. Har wala yau yana ce shi sai kata ne ta yana nufin ma'ana malahum yana nufin ama kenan. Me yasa ne su ama ne? Suka mun ci ayan da tafi kowace a cikin Alqur'ani, tafi kowace girma, suka ce in an bayyana ta ya zama biɗa. Daga Imam Baqir alayhi salam shi kuma ce saraqu akram ayatin min kitabillahi bismillahir rahmanir rahim. Sun sace ayan da tafi kowace girma a Alqur'ani, bismillahir rahmanir rahim, sai aka sace ta. Ina jin ba gaba da aka sace ba, guda 10 nawa ne aka sace. Eh, an sace surorin, an sace, amma na ba amma an sace ai a sallah. To kaga kai satan ta cika yawa. To yace wa yanbaghi in al-ityan biha inda iftitahi kulli amrin azimin aw sagirin li yubaraka fi. Ya kamata a fara da bismillahir rahmanir rahim a kowane abu, a wajen buɗe kowane al'amari muhimmi, babba ko ƙarami, amrin azimin aw sagir, kowane al'amari inda a fara a ce bismillahir rahmanir rahim li yubaraka bi, a sami albarka a cikin wannan abu. Ko mene za a fara a ce bismillahir rahmanir rahim. A cikin Kafi daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa la tad'uha walau kana ba'dahu shi'r, kar ku ƙyale bismillah, ko da waƙe za ka yi kafin in za ka fara waƙen ka fara da bismillah. Nan na ga wani rumuzi na magabata da suka yi ta waƙoƙi daban-daban aka kawo rumuzin, kowanne sai ga ce ya fara da sunan rabbana. Zaka ji masu waƙe da yawa zan san cewa farko sunan ga daga bismillah ta wata hanya. To kar ko da ma waƙe ana son rubutattun waƙoƙin, to ko da waƙe ne kar ka ci ai yanzu waƙe to da bismillah rahman rahim. Kuma ka san cewa yanzu wannan yana nufin kenan duk lokacin da kace zaka ce bismillah rahman rahim ka tabbatar abin da zaka yi mai kyau. Domin ko wanda ya je zai faɗi Allah ya ce bismillah rahman rahim, to ya ɓaɓaro ƙarin sabo. Ana sabo da sunan Allah ne? Da sunan shaidan yake sabo, da sunan shaidan ake. Saboda ka bismillah rahman rahim duk wani al'amari da ka fara ka yi da bismillah rahman rahim, kaga ka kore shedani kenan, ka kore wuyan kai abin ba bisa dacewa ba kenan, ko ka gamu da abin da ba a so a cikin al'amari. A cikin Tauhid da kuma tafsirin Imam, man taraka min shi'atina imtahana Allah bi makruhin liyunabbihahu ala shukr wa sana'i wa yamhaqu anhu wa samatu tafsirihi inda tarki. A cikin Tauhid na Sheikh Saduq da tafsir da ake tafsirin Imam wanda ake jingina ma Imam Al-Askari alaihi salam, yana cewa wanda ya barta ita bismillah basmala kenan, ya bar bismillah rahman rahim a daga cikin shi'a din mu magoya bayan mu, ya bar basmala, to Allah zai jarrabe shi da makaruhi, wani abin da ba a so, domin ya faɗakar da shi akan shukura da yabo, kuma ya kankare masa laifin takaitawan da ya yi wajen barin basmala din.
Wato idan ka fara abu ka ce bismillah Rahman, sai ka ga abin da baka so. In tafiya ne ka fara fita ba bismillah, sai ka yi tuntuɓe ko ka ci karo da abin da domin ka ce la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah, sai ha to ka ga yanzu ka tuna Allah din ai. Ka gamu da wani abin da baka so wanda sai ka tuna Allah, tunda da ka fara baka faɗa Allah ba, sai a sa maka wata musiba sai ka ambaci sunan Allah. To kaga in zaka fita gida bismillah, in zaka shiga bismillah, zaka fara aiki bismillah, zaka komai ne bismillah, bismillah, a dinga yi bismillah Rahman. Amma in ka bari ma za ka ga wani abin da sai ka ce bismillah ɗin, sai ka ambaci ka tuna Allah. Ma'ana daga Amirul Mu'minin alaihi salam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ga mini daga Allah azza wa jalla cewa kullu amrin dhi balin lam yuzkar fihi Bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar. Duk wani al'amari zibal ma'ana yana ba da zibal, in dai abu zibalin ne, wato wani abu ne da yake da wani kima. Domin akwai wani abin da duk wani al'amari da yake da kima kenan, yake da wani daraja, to in dai ba a fara da bismillah Rahman rahim ba to yankake ne. Fa huwa abtar, kuma inna shana ka huwa al-abtar, to huwa wannan abin wato an yanke masa albarka kenan, ba albarka ciki. Duk wani abin aka fara shi ba a fara da bismillah Rahman rahim ba to yankake ne. To kaga a cikin Majma'ul Bayan akwai ruwaya daga ya kawo isnad daga Ja'far bin Muhammad daga babansa daga iyayensa daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce lamma arada Allah azza wa jalla an yanzila fatihatul kitabi wa ayatul kursi wa shahida Allah wa qul allahumma malikal mulki ila qawlihi bighairi hisabin a suratul baqara ta'allaqna bil arsh wa laysa bainahunna wa bain Allah hijab. Yayin da Allah azza wa jalla ya so ya saka da wayannan ayoyi da Fatiha da ayatul kursi da shahidan lahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika da qul allahumma malikal mulki har zuwa da gairi hisab. To wayannan ayoyin sai suka je suka ɗamfaru da al'arshi, ba su da shamaki tsakaninsu da Allah. Wa qulna suka ce ya rabbi tahdiduna darul dhunubi wa ila man ya'tika wa nahnu mu'allaqatun bil tuhuri wal quds. Ya suka ce ya rabbi yanzu ka saukar da mu a gidan zunubai, alhali gidan da mutane su daru zunubi wa ila man ya'ti, yanzu kuma wanda suke saba maka, alhali mu muna manne da ainihin tsarki tuhur da qudus da a wurin tsarki muke ce mishi da wasu. Muna wuri mai tsarki yanzu a tura mu gidan zunubai wurin a yanzu a koma su sabo, wato ba so a saukar da su ba. Suke yada fata ba ta so a saukar da ita ba. Da ayatul kursi na ba mace ayatul kursi da ayatul kursi da fatiha da ayatul kursi da shahidan lahu da qul allahumma malikal mulk. Fatiha, ayatul kursi, shahidan lahu, qul allahumma malikal, huɗu kenan. Wayannan ayoyin sai da suka ce sun mannu da al'arshin Allah, suna cewa ya za a saukar da su gidan zunubi ya zuwa kuma masu saban Allah. Faqal sai Allah azza wa jalla yake wa izzati wa jalali ma min abdin qara'a kunna fi dubur kulli salatin illa askantuhu bahiratal qud ala ma kana fi. Ya Allah ta'ala ce na rantse da izzata da boyayata, duk wani bawa da ya karanta ku a ƙarshen kowace sallah sai na sau zana tsugunar da shi a tsakin tsarki bisa abin da yake a kai, wato na aikinsa kenan. Wa nazartu ilaihi bi aini al-maknuna fi kulli yawmin 70 nazara, kuma in dube shi da idanuna tabbatatta. Wannan kinaya ne, kar wani ya ce man Allah yana da ido. In dube shi da idanuna tabbatattu kowace rana sau in dube shi duba 70. A wani masdari kuma illa nazartu ilaihi.
Har sau bakwai. Wa illa qadaitu lahu fi kulli yawmin 70 haja adna hal maghfira. Kuma kowace rana sai na biya masa buƙata 70, mafi ƙarancin buƙata yafiya. Wa illa a'aztuhu min kulli adu wa nasartu alayhi, kuma sai na kiyaye shi daga kowane maki, na dora shi birbishin mukai. Wala yamna'uhu min dukhulil jannati ila al-maut, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Wai gara ba sa ma to kaji fa. Saboda haka in kai sallama daga sallah, ka gani, ka karanta Fatiha, ka karanta Ayatul Kursi, ka karanta shahidan lahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu qa'im, wannan dai aya, ka karanta qul allahumma malikal mulk, shikenan kawai ma ai sarafin haka. Shine suka ce kar a saukar da su saboda ga ya ce ai duk wanda ya karanta ku kunji sauka ne buƙata 70 za a biya maka, mafi ƙarancin da shine ya fi maka zunubanka. Kai, to ko ma tun da mun karanta wannan mu daina karanta sauran ne, saboda na ga falolin nata ne yana da yawan gaske, na ga falolin ne da yawa. A cikin Hisal daga Abi Abdullahi alaihi salam ya ce ranna Iblis arba'u rannatin awwaluhunna yawmul lu'in. Iblis ya kururuwa kururuwa huɗu, akwai wani kururuwa da Iblis ya yi sau huɗu, yana mummunan kururuwa. Na farkon kururuwa da ya yi ran da aka tsine masa, wanda ran da aka ce su zai da yaƙi da aka tsine masa. Wa hina uhbita ila al-ard, kuma aka sauko da shi ƙasa, shi ma nan kaga wanda ya kuruwa nabi ya kwarma ihu. Wa hina bu'isa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi ala hina fataratin min ar-rusul, da kuma lokacin da aka aiko Muhammad sallallahu alaihi wa alihi bayan kamfan manzanni, an daɗe ba manzo sai da an aiko mutum, shi ma ya kwarma kururuwa. To wahina unzilat ummul kitab, lokacin da kuma aka saukar da uwan littafi. Me uwan littafi? Fatiha. Ana ce mata uwar littafi, ita ce uwar littafi, ita ce ummu sab'ul masani. To yanda aka saukar da Fatiha sai da Iblis ya kwarma ihu. Rabon da wannan ihu tun da aka aiko Muhammad sallallahu alaihi wa rabon da kuma tun da aka saukar da shi doron ƙasa, sannan kuma ihun farko ran da aka tsine masa, aka ihu kwarma ihu sau huɗu da aka tsine masa, da kuma da aka saukar da shi ƙasa, da aka aiko manzon nan, da kuma lokacin da aka saukar da wannan sura. To ina jin zan ƙyale basmala ɗin hakan. Na garwayoyin basmalan ga sunan ne, wai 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 sun cika yau. To a bari kawai a huta. Wai wai wai. Insha Allah ga mai buƙata yana iya dubawa, hadda wa'yansu magunguna ma, hadda wa'yansu abubuwa ga su asararu duk ga su nan ne insha Allah. Tafsiri muke ma mu bari haka. To alhamdulillah rabbil alamin, dukan yabo ya tabbata ga Allah, alhamdulillah. Akwai mun faɗi batun basmala ko haka ne shike mun gaba da basmala sai alhamdulillah. Alhamdulillah yani alama an amallahu bihi alaina, wato mun yabawa Allah, kamar cewa kai mun yabawa Allah a bisa ni'imomin da ya mana. A cikin Uyun da tafsirin Iman daga Amirul Mu'minin an tambaye shi dangane da tafsirin wannan, ya ce huwa anna Allah arrafa ibadahu ba'da ni'amihi alaihim jumalan idh la yaqdiruna ala ma'rifati jami'iha bitafsir لأنها أكثر من أن توصى. Yace ainihin wal ma'anan shine Allah ta'ala ya sanar da bayinsa Ba'adin ni'imomin da ya masu a dunkule, domin ba za su iya sanin gaba ɗayansu a warware ba, domin sun fi ƙarfin a ƙididdige su. Sai ya koya masu, ya ce masu ku ce alhamdulillah alama an ama bihi alaina, wato kamar mun gode wa Allah bisa a ni'imomin duk da ya mana, da wanda muka sani da wanda mu sani. Daga a cikin Kafi kuma daga Imam Sadiq ya ce ma'an amallahu ala abdin bi ni'matin sagurat aw kabarat fa qala alhamdulillah illa adda shukra. To Allah ta'ala bai taɓa yin ma ba wata ni'ima babba ko ƙarama ba ya ce alhamdulillah face ya biya shukur, ya ba da godiyanta. Wato aka maka ni'ima kace alhamdulillah, to ka gode, ka gode ni'iman kenan. A cikin Hisal ya ce daga Abi Abdullahi alaihi salam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce arba'un man kunna fi kana fi nurillahi al'azam. Abubuwa huɗu wanda ya kasance a cikin su yana cikin hasken Allah, babban haske. To ɗaya na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, guda guda huɗu ne dai, amma ɗaya dai kawai za mu faɗa, za mu ƙyale uku a babin su in kowanne ya zo a faɗe shi. Ya ce na hudun su wa man idza asaba khairan qala alhamdulillahi rabbil alamin, da wanda in ya sami alkhairi yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin. To kuma daga da isnadin sahar wala wannan ruwayan Kafi ne, Hisal ba Kafi ba. Da isnadin sa ya zuwa Ali bin al-Husayn ya ce man qala alhamdulillah faqad adda shukra ni'matin lillahi ta'ala, wanda ya ce alhamdulillah ya ba da godiyar ni'iman da Allah ya ni'iman Allah ta'ala. Me ma'anan alhamdulillah? Muna cewa shukur nan ya kawo bambanci da sana ainihin sun yi kama, amma galiba ana ambatan madhu ne idan ya zama da baki ne. Madhu bi ma'ana alhamdu da madhu bi ma'ana wahi, wa huwa sana'u bil lisan, shine yabo da baki. Wa amma shukru fa yakunu bil qalbi wal lisan, amma shukura ko godiya yana zama da zuciya da kuma baki. Wato in ka ce godiya a mahallinsa a ina yake, za mu ce da zuciya da baki. Muna iya cewa ma da gaba, tunda akwai shukur muqabil din butulci ne. Kamar idan aka yi maka wani abu kai ka baka nuna ba, kamar kai ka ba yi maka ba, to ainihin kai butulci kenan. To hamdu lalle yana zuwa da dukkanin ma'anonin gaya, ba yana nufin yabo kawai na fatan baki ba. Shi yasa ma ya zo da alif da lam, alhamdu, wato dukkan yabo, duk yabo, da yabo din da godiya din da madahu da sana'a da sanar da ban muke a Hausa, duk yabo muke cewa ko to shike yabo ke. Ka yaba da ka yaba da ka gode sun yi kama, amma sun dan bambanta kaɗan. Ka yaba shine ka kamar ka ɗan in ka yabi abu za ka ce kai wannan abu yana da kyau, to ka yaba masa kenan. In ko ka gode an yi maka ne kake kai lalle an yi man kaza, lalle an yi man ka kuma nuna an yi maka dan kai itirafi da an maka, har ka shine kai shukura. To shukura kana yi a zuciya kuma kana yi da baki. Muna iya cewa ma kana yi da gaba, domin muƙabil ɗin shukura shine kai aiki, kamar yadda ya zo ibabautan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a babin shukura ne, afala akuna abdan shakura. Yawa kaga ashe kaga sallan da yake da daddare wanda aka rawaito hatta ta tawara qabana adama, wannan ruwayan Aisha na matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah, amma su ama suna ta hatta ta tafaddara ne, amma hatta ta tawarrama ne ba ta tafaddara ba, ta tafaddara ta tsatsage ke. Ka san ka taba ganin kafa ta tsatsage don an tsaya? Ta tawarrama ne, ta kunkumbura, ko in ka daɗe a tsaye kafa za ta kumbura. Yakan tsaya yana sallah har kafafunsa su kunkumbura. Sai na ce masa mai yasa Kake wannan aiki alhali Allah ya gafarta maka zunubanka wanda ya gabata da wanda ya jinkirta? Sai ce to bana zama bawa mai godiya ba. Kaga ashe sallah ɗin nan da unwanin me nake? Godiya. Yawa. To dukkan yabo kaga hamdu yana iya zama da baki da zuci da baki da gaba. To dukkan yabo ya tabbata ga Allah ta'ala, wato wannan wato gayan godiya kenan ga Allah ta'ala. Ya fi ka ce ashkurka ya rab, in ka ce alhamdulillah rabbil alamin ya fi, amma abin da yake nufi kenan, na gode maka ya Allah bisa ni'imomin da kai mini. Amma wannan kalman alhamdu din ya fi nuna girman godiya din. To Ubangiji nan da aka gode ma shine aka ce masa shine rabbil alamin. Ko shakka ba wani lokaci da yake larabci ba sai mun tsaya mana ta irabi ba, shi ba din bi ɗin nan harfin jarra shi ya sai mai da ya sa ma Allah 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 wasali ƙasa Allah Bismillahir rahmanir rahim bi ya to shi kuma alhamdulillah li ɗin nan wannan kalmar li ɗin nan shi ya mai da wannan ya miki jarra lillahi, sai mai da rabbi kuma kadalik rabbil alamin. To Allah ɗin nan ubangijin alamina talikai, alam kwara ɗaya. Na ce taliki ne saboda su Hausa haka suke cewa, kuma dai suna fahimta mene ma'anan taliki. Bahaushen ya ce taliki yana nufin halitta ne, yana nufin taliki, amma ina tsammani asalin kalman haliki sai Bahaushe ya juya kalman, maimakon ya kira ya ce mahaluki sai ya ce haliki da ma'anan mahaluki. Ko da yake kuskure ne, amma dama dai tun da dai ina tsammanin da shi Bahaushe ya halarta mashi ya ɗauko kalma ta larabci ya mai shi abin da ya ga dama a wuri. In dai Bahaushe haka ya fahimta to shi ke din ya sha ɗauko kalmomi na larabci sai ba su ma'anan da yake saɓanin abin da suke nufi. Kaga alƙarya da larabci ƙauye kenan, amma Bahaushe in ka ji ya ce ai garin na alƙarya ne, to babban birni ne, to ka gani. To shi kenan, to tun da yake shi ya halatta mace ya ɗauko kalma ya ba ta kalmar da ya ma'anan da ya ga dama. To amma nan ya yi babban kuskure, amma dai kuskuren ya zauna. Ma'anan haliki ne ya zo ya koma tali, domin ka yana zama ka a wajen Bahaushe. Akwai wani rubutu da na gani, tsohon rubutu ne kawo min, wai tsohuwar Hausa ce, wai ko ya Allah duniya ga taka wadda ka talita ka shimfiɗa ta. Hajjin sakwatanci ne, wadda ka talita. To kaga talita ɗin nan ma'ana ka halitta ke, wadda ka talita ka shimfiɗa ta, to ba ka halice ta ba kenan. To kaga talitta shine ainihin halitta. To taliki kuma sai zama wanda aka halitta din. Amma haliki shine mahaliki, mahaluki. Amma ba sai kace mahaluki ba, mahalukin da ya sai ka ba, amma mahaluki yake cewa, kuma mahaluki ma'anansa daban, halakake kenan, mahalaka mahaluki ke. Mahluk shine abin halitta, mahaluki ko abin da aka halaka ke. To shi kenan, manta da Hausa, tunda dai an gane abin da muke nufi. Me ma'anan taliki da Hausa? Halitta. To duk wani halitta, duk wani abu halitta sunan shi taliki. Saboda haka wannan duniyar da muke zaune a cikin shi ma taliki ne, tauraro taliki ne, wata taliki ne, rana taliki ne, duk ainihin abubuwa talikai ne. Saboda haka abubuwan da suke cikin su ma talikai ne. To rabbul alamin, ubangijin talikai, ma'anansa ubangijin mene? Duk yawa dukkan halitta, duk abin da kaka sani samu halitta, to Allah shi, Allah ta'ala shine ubangijin. Wato wannan a alami na mu a wurin mu kaga an ce ko labari a zo cewa ko wani mai hangen nesa ne wanda ya fara kirkiro tabaro Galileo, da ya duba haka ya hango nesa sai ya lura cewa banda wannan duniyar da muke zaune akwai wasu duniyoyi. To shine aka ga wannan bincike da yayi akwai haɗari sosai, Shine nan aka ce an yanke mashi hukuncin kisa ba tare da shekar da jininsa ba, ma'ana a ƙona shi kurmus, sai aka ƙona shi. To muku a cikin Alkur'ani, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba rabbil alam ba. Sun farko an samu ce akwai alamin, akwai duniyoyi daban-daban. Wannan banda wannan ma akwai ma akan ce alamul arwa, duniyan ruhohi. Saboda shi wani ma wani duniyan ne daban, banda duniyan jikuna da muke a ciki, akwai duniyan rayuka. Duniyan da rayuka ba za ka iya shiga duniyan rayuka ba sai ka koma rai ba gangan. Da ka fita an zara ranka ka koma duniyan gangan, duniyan rai, to za ka ga kuma wata duniya ce daban ka shiga, da wani jiki daban banda wannan jikin. Amma kuna magana, kuna ji, kuna gani, amma su kuma na duniyan jikuna ba su ganin ku. Ko tsakanin mu akwai mala'iku suna rarratsa, amma ba mu ganin su, amma jiki ne su ma. To kuma ainihin inda abin da ainihin kaman kururuwan nan da aka ce Iblis ya yi, to zai kasance mutane ba su ji ba, saboda su ba suna duniyan da yake ciki ba, nasa duniyan na daban ne. Saboda haka in ya kwarma kuruwa za ka ji an ce Iblis ya kurkuruwan da ainihin mutane za su ji da za su giri, amma ba wanda yi. To kuma har wala yau ainihin wanda suke duniyan arwa, kamar da ya zo ruwa ya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce ya kasance yakan ga dabbobi lokacin da yake kiwon su suna firgita, kun bai ga komai ba, sai bayan da aka sanar da shi ana azaban kabari ya sa in ana buga ma mutum guduma a kabari yana yanka ihu. Ku da kuke duniyan jikkuna ba za ku ji ba, za ku gani ba. Har ma kana iya tsara ta tsakanin guduma, amma ba zai rafke ka ba, saboda kai yana dukan ruhi ne ba gangan jiki ba, wata duniya ce ta daban. Wannan ko akwai ko wanda ba su imani da Allah ba, ba su imani da sun yarda cewa lalle akwai wasu reality da suke gani a wannan ƙasa da muke zaune a ciki, wanda daban da reality da suke zaune a ciki. Sukan ga kaman kuma kaman dabbobi suna gane wannan reality. Alal misali, zaka kai kyanwa a gida, zaka ga ta gura ma abu ido, tana bin shi kaman tana bin ganin shi yana motsi, ta bi ta hanyar bai kai ku baka ga komai ba, ita tana ganin wani abu ne. Kuma sun san cewa lalle akwai wani su reality ɗin da ke tare da mu, amma daban yake da mu. Kaga shi ma wani alam alam muna ake mishi duniya da wasu don a gane akwai duniyan gangan jiki, akwai duniyan rayuka. In an zara rai zai koma duniyar rai. To duniyar rai yana iya zama tare da mu a duniyan jiki, amma mun bambanta. Saboda haka ba za mu iya inda zan mutum zai zo ya kawo ziyara, to ba za mu gani ba, saboda yana wata duniya ta daban, mu kuma na wata daban. To alamina, ubangijin alamina. In ma duk wannan baka gane ba, akalla dai ka san banda wannan ƙasar da muke zaune, ai kana ganin taurari, su ma alam, kana ganin rana da wata da sauransu, ko su ma kowanne alam ɗin kansa. To akwai alami ne da yawa wanda baka sani ba. To shi Allah ta'ala shine Ubangiji. In kuma dai a taƙaice ma kawai kana iya cewa ma'anan alami ne su ne dukkanin halitta, duk halitta alami. To Rabb, kalmar Rabb na san matsan fasara shi a gurguje, yana nufin mai tarbiya ne, murabbi, mai tarbiya. Kuma anan yana da ma'anan mahalici, mai girmamar da abu. Domin in ka ce mana mu yanzu kan misali mai shuka yana tarbiyan shuka ɗinsa ta hanyar zo ya gyaggyara shi, ya ba shi ruwa, an ya ga wani tsire-tsire za su dame shi, cire, ya noma, ya sa taki, ya sauransu. Yana tarbiyan shuka ɗin har abin ya kyau, ya girmama. To amma in ka lura, kamar shi yana kulawa ne. Ainihin tarbiyya na hakika ba shi ke ba, dun ba shi ke girmamar da shi ba. Ha kuma uwa in tana tarbiyyar jariri ta hanyar ta baki abinci, ta kula da shi, ta mishi wannan, ta mishi, har a ce kai tubarkalla, kaga yaro ya sami kulawa, kaga inda yake bul bul bul. To masha Allah, ta kulawa kwa. Amma ita take dan ƙara mishi tsawo haka, ta dan ƙara girman haka. To mai ke girmama shi? Sannan kuma yana nan, in ya tashi a jariri ya zama yaro ƙarami, ana nan ya zama ɗan saurayi, duk uwa take ta Dare yayi ta ɗan zo ta ɗan ja haka. To wane ke girmamar da shi? Yawa, to kaga shine Rabb na hakika. To amma kuma da ke kulawa a yayin tarbiya din, lalle shi ma muna iya cewa yana yin tarbiya, amma hakikanin tarbiya ainihin Allah ta'ala ke, shine Rabb. Ba kaga shine ya samar da abin da gare shi, shi kuma ke girmama shi, shi ke girmar da shi. To duk alami na kaga ma'anan Rabb har walawa yana da ma'anan mahalicci a cikinsa, akwai ma'anan shine mahalicci, kuma shine mai rayawa, ma'ana mai azurtawa, mai shi ke azurta abin ya rayu, abin da yake buƙata don ya rayu shi ke samar masa da shi. To kuma shi ne har wala yau mamallakin abin, shi ya mallake shi, kayansa ne, shi ya mallake shi, shi ne mai gidansa. Kamar yana cewa ainihin ma'anar Rab shi ne sayyid, shi ne malik. Wa rabbu huwa sayyidu al-maliku, shugaba mamallaki. Wal alamina al khalqu kullu, alamina kuma su ne dukkanin halitta gaba ɗaya, duk halitta gaba ɗaya shiga cikin alamina. Wa kalimatul rabb la qaidin la tudaqu illa alayhi ta'ala. Kalmar rabb ba tare da an yi kaidi ba, to ana ba a idlaqin sa ga wani sai ga Allah ta'ala. Ba wanda za a ce rabb ayi shiru in ba Allah ba. Amma ba kaman kalmar jalala ba ne, Allah da muka ce ko Ar-Rahman. Amma rabb yana iya zama sifa a ɗan fara, kaman a ce rabbud dar, rabbud dar, ubangijin gida, rabbud bai'a, ubangijin wani tarkace, kaman rabbul manzil, rabbul bustan, rabbul ubangijin kaza, wato mai shi kenan. To da Hausa muna cewa Ubangiji, shi ma da yake rabb kalma ne na Larabci, amma shi ma rabb da Bahaushe yake Ubangiji wata kalma ce da take da wata ma'ana a Hausa. In ka an je wajen Bahaushe aka ce me yake nufi da Ubangiji, sai ce uba da kuma giji. Me giji? Gida. Giji gida kenan, uban gida kenan. To kun san abin da Bahaushe yake nufi da giji? Wannan duniya sama da ƙasa yake nufi, universe shine giji. Wato ya fi gida girma, babban giji, duniya sama da ƙasa, to shine giji. To in ka ce uban gida, akwai mutane sunan su uban gida ma da yawa, ko kaga gida kenan mai iyali da sauransu, an gina shi ko da mamai aka gina gashi. To amma wannan ginannen gidan wanda ke da wannan rufin da taurari da wata suna ba shi haske daga ƙasa a matsayin daɓe, ga koguna an keta a matsayin ruwa ana saukar, wane ne mai wannan gijin? Yawwa, to shi ne sai ya ce mashi Ubangiji, wato mai giji kenan, mai babban gida. To ya yi daidai. To ana iya aron kalmar Ubangiji a wani abu daban. Idan aka ce wani ubangijin gida ko ubangijin bawa ko ubangijin gona, kaga nan shi ma an sake arowa ne, domin giji ya fi gida girma. Yawa, an aro ne, rab ne aka ara. To shi ma an aka amfani da rab a ma'anan ana nufin Allah ta'ala, a ma'anan mahalicci. Ko masu tauhidin da suke cewa akwai tauhidin rububiyya da na uluhiyya, wanda kowa wai kowa ya san tauhidin rububiyya amma na uluhiyya ne bai sani ba. Rabb shine ainihin ubangijin mahalicci, wala in sa'alta man khalaqa samawati wal arda yaquluna la, suka ce rububiyya ne, amma wai babu uluhiyya, kuma shine cancanta ga bauta. Kuma duk wanda ya san tauhidin rububiyya bai na san uluhiyya ba, shi kafiri ne. Tauhidin Ibn Taymiyya ya shahara tsakankanin Taymiyawa. Rabb da ilah duk ɗaya ne. Sai da kamar da muka ce a tafsirin ma Allah, wasu suna cewa daga ilah aka fito da shi. Rabb yana nufin mahalicci mai girmamarwa, ilah yana nufin abin bauta. To kuma har wallahi shi Rabb shine abin bauta, duk ba wanda yake cancanci bauta in ba shi ba. To kuma in ka tambaye su, to ni sai ce to kai da kake cewa an ce rububiya suka yi shi, to in ai suna cewa suna ce ma iyayen gidansu arbab, suna kuma ce musu aliha.
To me maraban dambe da faɗa? Sun yi faɗa ko sun yi dambe, to me suka yi kenan? Kaga tauhidi da rububiyya da uluhiyya duk abu guda ne. Wanda ya tarbiyyar tauhidin rububiyya ya yarda kenan Allah ne ya halitta, har wala yarda shi ne ya cancanci ibada, tunda shi ne sayyid har wala yau. Kuma tauhidin uluhiyya shi ma kadalik, in shi ma ana yin ila din ma yana nufin har wala yau wanda ya mallaki abu, wanda ainihin wani ke da ake ganin shi da azama yake zai bauta masa. To duk mutum ya ce Allah ne ya halicce shi, ba shi ne tauhidi ba. In haka ne Iblis ma yana da tauhidi. Kuma har wala yau inda zaka tambayi Iblis wane ya cancanta a bauta masa, wa zai ce maka? Zai ce maka Allah ne, amma ya masa tawaye. Kuma ka ga lokacin da ya ga abin da ya gani ya ce inni ala ara ma la tara inni akhafu Allah. Wani irin khawfi yake? Me wani irin khawfi yake? Irin khawfi da aka ce kai kai, shi yana ganin cewa nan lalle sai masa ukuba ne, ya gudu ne da shi dan tawayen. To shi kenan dai wannan rabb da ila bambancin su a ma'ana kalilan ne, don za ka iya musayan wannan da wannan a mahallin wannan, ka ce ma wannan. To shi ubangijin da ka gode ma shi ne rabbul alami, ubangijin dukkanin talikai. To ar-rahman ar-rahim an ce wasu na cewa maimaici ne, tunda mun fassara ar-rahman da ar-rahim ko, to maimaitawa ne aka yi ila la'alla takririhima litanbihi bihima fi jumlati sifat al-mazkura ala istiqaqa. Wasu aka ce eh maimaitawa aka yi domin a ƙara jaddadawa, don sun fito a basmala bismillahir rahmanir rahim, nan kuma sai ta zama ya zama aya guda ar-rahmanir rahim, aya guda. Ba sun fito ar-rahmanir rahim ba ya fito a cikin basmala ba, ga kuma ya zama kuma aya guda a cikin alqur'ani, a cikin fata amma ar-rahmanir rahim. Amma wurin wasu wuraren za ka ga suna ce maka su ba takrar ne amma da ma'ana daban. Wala Allah ya ishe mu mu ce eh to faɗakarwa ne akan cancantan Allah ga godiya, tunda an ce shine Ar-Rahman, shine Rabbul Alamin, shine kuma Ar-Rahman, shine Ar-Rahim. Kaga muta'alliqun bil hamd, hamdala ne ana can ko muta'alliqun bil da farawa da sunan Allah, bismillah. Wato ma'ana mun ce shine ina farawa, ina yin wannan aiki da sunan Allah. Muka ce ma'anarsa saboda Allah, don Allah, an fahimta ai. To wannan kuma muta'alliqun bil hamd ne, na gode wa Allah ubangijin talakai wanda yake shine kuma Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Kaga duk ko da ma'anarsa ya zama ɗaya, ta'alluqin sa ya bambanta. Wancan ta'alluqi da basmala, wannan ta'alluqi da hamdala. Hamdala kuma daban ne da basmala ko? Yawa. Haka ma ce a bayan hamdala da basmala, bayan basmala kai da hamdala da salati da sauransu. To kaga maliki yawmiddin duk muta'alliki da hamdu shi ne. Wannan godiyar da kake ga wannan ubangijin mai rahama na rahamaniya da Rahman rahimiya, kuma shine maliki yawmiddin, mamallakin ranan sakamako, mai iko da ranan sakamako. Akwai ƙira'an maliki da maliki da maliki ma'anansu ɗaya. A cikin suratul Nas malikin Nas aka ce, ba malikin Nas, amma duk ma'anansa wanda ya mallaka, man da ya mallaka. Yawa. Maliki yawmiddin da maliki yawmiddin, wanda ya mallaki ranan sakamako, wanda ranan sakamako wa ke da iko rannan? Liman mulkul yau lillahi alwahid alqahar. An zo ranan sakamako gobe kiyama kenan, an dago daga matattu. Nan ma akwai mai mulki ne a majazi, eh, hakikatan la, hakikatan wa ke da mulki? Allah ta'ala. Lahu al-khalqu wal amr, halitta da gudanar da al'amarin halitta duk nasa ne, mulki duk nasa ne, shi ke sarrafa komai. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To kaga amma akwai da yake amma ana gwada mutum an bashi wani dama zuwa wani miƙidari, Ya wani abu. Saboda haka majazan har ana samun wani a ce mashi malik, har ma ya yi su abubuwa kamar shi ke da iko, kamar yadda Fir'auna yake alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Kaga yana tinkaho shi ke da mulkin Misra. Mabuta mulki sukan tinkaho da wannan, kuma ba a sauko da sarƙa daga sama ya zarge su. Da yau har wala mutum bambancin ila da rab da suke kawa da Fir'auna yake ana rabu kuma da ala, yana nufin shi halice su. Me yake nufi da ana rabu kuma ala? Kafin Fir'auna yake ai ku ɗin nan, ya ji mutanen su ce ku din ne na halice ku, za su ce ƙarya ne, don sun zo lalle ba halice su ba. Yana nufin shi za su bi, ba lalle ba nufin za shi ne maliki. Haka rab da ila bi ma'ana. To a nan wani na iya majazan ya ce yana da mulki, ko ma a sakan masa har ma ya ayyuka kamar yana da mulki. To idan ko aka je lahira fa a ranar sakamako, to rannan akwai wani wanda yake da ikon tasarrufi, ko da majazan, ko da majazi, akwai mai ikon tasarrufi a rannan an sakar ma wani ya iya cewa wani abu. To rannan la yatakallamuna illa man adana lahu ar-rahman wa qala sawaba. Rannan ba mai ikon komi, ba mai ikon tasarrufi akan komi. Amma a nan an ƙyale mutum saboda gidan gwaji ne a ga mai zai yi, amma a can ba ƙyale shi aka ga abin za a sarrafa shi. To kaga nan iko hana hakika kenan. Amma nan akwai majazi, akwai na aro. To ranar sakamako shi ke da iko, amma muna iya cewa ke da iko a yau shi ne. Amma da yake gidan gwaji ne, wasu na iya tasarrufi kamar masu iko har su saba mashi a cikin abin da suke yi da sunan iko din, amma ban da gobe kiyama. To mun ɗauko karatu, na so na karatun nan gara in maku zu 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 in huta. Kaga nan basmala kawai ya cinye mana lokaci. Yanzu gashi aya biyu, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ma ba mu gama ba, gashi lokaci ya kure. In insha Allah nan gaban muka zo ko komin yawan karatun kawai fatiha kawai za mu gama mu tashi, in ba ka ba karatun namu zai dinga yawan gaske. Amma kamar yadda nake gaske magana, da karatun nan na ɗalibai ne da ya yi daɗi, amma dai zai ci gaba a zama na ama ɗin insha Allah. Insha Allah zai ci gaba da zama hakan a taƙaice. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.